Barka da Juma'a, ku biyo ni aiki yau wannan Juma'ar. Ina aiki da Media Trust Group, wato masu Daily Trust Newspaper, Trust TV, Aminiya da kuma Trust Radio, wanda nan ba da jimawa ba za ku iya kamawa a mita 92.7. Ku biyo ni ku ga inda Juma'a na yake kasancewa. Juma'a dai rana ne da aiki, ko in ce ayyuka, sukan min yawa sosai. Kun ga yanzun nan na shigo ofis kenan. Ga hanyar shiga. To ina shiga ofis nakan tafi in yi signing ya nuna cewa eh, ga lokacin da na shigo. Juma'a saboda ina zuwa da sassafe ne, kun ga babu kowa. Yanzu haka ina ciccire kayana saboda in fara aiki. Nakan fara da rubuta script ina na shiri na newsfeed wanda nake kawo labarai daga kafafen sada zumunta. Yanzu haka ina haurawa kenan zan tafi studio ɗinmu inda za mu fara shirinmu na karya kumallo, wato Daybreak. Mun yi latti, abokin aiki na ma ya ƙaraso a gurguje ne. Ana kuma ina ɗan hutawa kenan dan ɗan lokacin da nake da shi kenan na hutu. Yunwa da ya tashe ni, yanzu ina hanyar komawa kan kujera na saboda in nemi abincin ci. Ga HR ɗinmu Abubakar kenan, idan akwai matsala a ofishi da shi da Khadija su ne za a samu. Ga Sandra can, producer ɗinmu, ga Sagir kuma wanda shine muka yi shirin Daybreak tare da shi. Yunwa dai ya motsa, to yanzu nan ina ɗan haɗa kofi da zan sha saboda na san akwai aiki gaba. Ina shan shayi na kuma ina aiki, aka turo mini news da zan yi, wato labarai, so ina duddubawa kafin in tafi. Yanzu na shirya, na ɗauki kayan aiki da zan tafi in casting news. Ga producer ɗinmu kuma, kun ta ba ta son kamara. Studio kenan na shigo na fara aiki sai a hankali. Ina gamawa kuma baƙona na wannan satin na wani shiri na littattafai ya shigo inda muka yi program ɗin shi kenan. Muka yi magana akan wannan littafin Beautiful Thief. Na gama kenan na zo ina hutawa kafin ƙarfe 2 in sake komawa in yi labarai. Yanzu haka gani muna sake haurawa cikin studio ɗinmu saboda in sake yin labarai. Abubakar Ardo kenan cameraman ɗinmu. Ina shiryawa, ina sa mic ina kuma da na gama na sake wani shiri na newsfeed. Martins kenan, broadcast engineer ɗinmu. Ga cikin MCR ɗinmu kenan da ake ayyuka, Chiamaka kenan. Yanzu na tafi editing suite inda zan yi editing shiri na na newsfeed. Na ga Josie da Gaza kenan. To in na gama kuma sai in ɗauka in kai wa supervisor ina, gashi Mr. Jonathan. Idan ya yi signing ya zama approval kenan, sai in kawo scheduler inda za a ɗora akan TV. Diane kenan, su ne masu wannan aikin. A yanzu dai batiri na ya fara sauka. Kun ga na ɗan zauna ina hutawa, kada ku manta bayan shayin da na shafa ban ƙara cin abinci ba. Duk na gaji. To bayan wannan kuma shine na tafi saboda na riga na sa colleague ina ta siya min abinci. Ga Rosemary ta taɓa yin bidiyo haka, shi yasa ni ma na rama. Ga kuma Noel, dukan su wayannan 'yan jarida ne, suna fita su kawo mana labarai. Yanzu lokacin abinci ne, bari in ɗan ci ko ido na zai ga hanya. Ga editor ɗinmu kuma. Ga wanda yake kawo mana labaran su sports. To yanzu na dai gama aiki, ina hanyar komawa gida. Wallahi daɗi nake ji. Da lokacin da na tashi daga aiki ba ƙaramin daɗi nake ji ba saboda aiki ba kaɗan ba ke yi ba gaskiya, saboda mu kawo muku labarai masu daɗi.
Da fatan kun nishaɗantu da wannan bidiyon, kada ku manta ku danna like.
Sai an jima.